Wanda ya watsar da ambatona, ba ruwansa da harkar addini, ba ruwansa da koyon musulunci, ba ruwansa da sanin tauhidi, ba ruwansa da sanin aƙida, ba ruwansa da dokokin Allah ya fahimce su. Karatun Ƙur'ani ba zai yi ba, ai ta sa shi a gaba ana mar faɗa, amma ba zai yi ba. Ai ta mar wa'azi, wata ran ma wani addake shi. Malam, baka zo a zamanin da muka yi karatunmu ba ne. Wallahi da allo, da allo, ko da yake matsalar shi ne allon babu kusan shi ba. Yanzu akwai allon ƙirya, ka san allon ma da akwai itatuwa daban-daban da ake yin su. Akwai allon da in an yi shi da wannan itace ne idan aka yi allo yake sha. Bari in tambaye ku. Allon aduwa, Mali Yakubu, ya aka yi kasan wannan? A ce a wani babban gardi ne muke tare da shi a nan, ni ban sani ba. Eh?
Ba allon aduwa ba ne, wani kamar na katako ne.
Kamar na a'a, katakon wannan itace ne, shi ma ba itace ba ne? Faɗa mana sunan itacen, akara makallahu. Prop, prop. Eh?
Ni ma na yi karatun allo tun daga allo an baki.
Eh, amma wanda ya gurzu a cikin karatun allo ya san nau'ukan alluna. Akwai allon da idan ka je kana ganin sa zaka ce wannan zai yi sha. Me ake nufi da sha? Shine daga ka zo ka ɗausani tawada, kana dangwalawa sai ya baje. Ba zai tafi santa ya zanu yadda ya kamata ba. Wannan da wannan itace ake wannan allon, da wanne kuma ake yin wanda baya sha? Katako, wannan itace ne katako. Katako ai sunan general abu ne. Wannan itace ake yin katakon da shi?
Wanda ake yi wanda baya sha ne, wanda na sani aduwa ita ce wanda ba
Wanda baya sha da aduwa ake yin sa. Jazakumullahu khairan.
Wanda yake sha ɗin kuma galibi ana yin sa ne da kiriya.
Da kirya, masha Allahu. Allon da aka yi da aduwa shine wanda zaka ga in aka zo ana rubutu, za ka ga yana tafiya sambel, baya bajewa, yana mai
Kuma yana da laushi.
Yawwa, amma wanda aka yi da kirya shine wanda idan aka yi rubutu za ka ga yana mai yana sha, yana bajewa. To wallahi a da idan kai wa malami laifi ko ka ƙi ka kawo hadda yadda ya kamata ko, yana da allansa na abun nan na aduwa, saboda ya fi ƙarfi, ya fi nauyi. Wallahi kana zuwa in kaɓata sai dai ka ji shi a kanka gau ya kwaɗa maka. Allah wallahi ya gabza maka allo, ba ruwansa. Wata ran wallahi idan malami ya daki mutum da allo har sai kansa ya yi jini, wallahi an kai hikimis. Wallahi mu mun sha duka da allo, wallahi yasa ba za mu taɓa mantawa ba. Mun da ku, eh.
Karatun allo fa yana da daɗi, zai sa ya haɗa baki.
Yana da daɗi Sosai kuwa. Shine ai babbaku, farfaru, hajjatu. Mene babbaku?
Zo allo an baki wa wuza.
Yawwa, lallan haƙuri. Yawwa, to wannan shine babbaku. Alu an baki, wau zal ba, alu baki, lallan haƙuri. Min jaye nu'ara, alu lan jaye shin mai ruwa ya ɗamal hannu nu'ara. Wannan shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An gane ko? Yawwa, to wannan kuma da yaranmu na kudu da gari ko gabar da gari zan ce ne, na fata an fahimta. To wannan shi ake kira babbaku. To akwai farfaru kuma.
Mai wasali.
Mai wasali.
Shine alu da wasali sama.
Alu da tashi da wasali sama shine a.
An baki da rufa sama shine
Shine u. U ya jawo shine a u. Wallahi duk shi yasa duk kowa ya iya baki a wancan lokacin cikin sauƙi. Zamal hannu da fataha sama ita ce zuwa. Zamal hannu ita ce za'un. Eh, akwai zadi, akwai radi, akwai ɗamal hannu, Akwai sadi, akwai gambaki, akwai ambaki, wauzal, akwai gallikafa, akwai ƙaume ruwa.
Akwai sadi.
Eh? To duk idan ka iya wannan, to shine an zo an iya wannan a u ali alu da tahi da fataha sama shine a, an baki da rufu'a bisa shine u, u ya jawo a u, sai a ce zal da rufu'a bisa ita ce zu, a uzu. Abin nan ba da kisra ƙasa ita ce bi, bi lallan da fataha bisa ita ce la, haƙuri da kisra ƙasa shine hi, a'udhu billahi. To haka aka koya. Wallahi tallahi duk wanda ya daki Qur'ani da haka har ya mutu, wallahi ba zai manta Qur'ani ba har ya mutu.
Malam, yanzu ko ni ne yanzu ana min dictation da Larabci, ina iya rubutawa.
To ka gani, So duk wannan idan ka iya wannan shikenan. To idan ka saba da waɗannan abubuwan sai kaga ka abin nan. Amma yanzu malam, ba mu san Ƙur'anin ba, ba mu san ya ake koyan sa ba, mu san wahalarsa ba, ba mu san komai ba. Sai dai idan malam ya zo ya faɗa maka magana da bata ma daɗi ba, ka ruga mar ashar ka yi gaba, dan baka san wahalar da ya sha ba. Ka yi ashar ka yi gaba. Na yawwa, to shine babbaku, shine wannan alu an baki wauzal. Farfaru shine alu da fataha sama, shine a. To mai wasali kenan. Hajjatu kuma to shine za a fara baka yanzu, ka iya fari, ka iya baki, shine farfaru da babbaku. Ka iya sanin haruffa, shine babbaku, ka san baki. Farfaru kuma ka san su da wasali. Hajjatu kuma to anan ne sai a fara baka hadda, sai ka fara rubutowa, kana haddacewa, kana biyewa, ana zuwa ana maka darasu. Inda ka ɓata wasali malami ya gyara. In ka samu malami mai zuciya, ka san malaman kala kala ne. Idan ka je ka yi rubutu a allo ka kawo ana darasu, in ya ga kayi wani abin da ya wuce a ce kuskure ne, ganganci, wallahi sai dai ka ji rankwashi a kanka gau, ce kai ya za a yi ka zo ka saka wannan alu ɗin, ka zo ka saka mar kisra kaza ne, goge maza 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 ka gyara. Wallahi akwai wani malamin mu, malam, har tsoro kake yi ka je gurinsa da gyara. In kai wasa kafin ka tashi a gurin sai ya mare ka wallahi. Malamai kala kala ne, akwai masu fushi wajen karantarwa. Yasa ku yi ta mana uzuri, wala Allah mu ma haka Allah ya yi mu. Allah ya rufa mana asiri.